Da babban taron addu'o'i a jihar Kano domin neman zaman lafiya da ci gaban ƙasa baki ɗaya. A yayin taron, sama da mutane 280 daga cikin maguzawa ne suka karɓi addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Ganduje Foundation. Taron ya gudana ne a ɗakin taron da ke gidan tsohon gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda aka gudanar da addu'o'i tare da musuluntar da maguzawa da dama. Ganduje ya yaba da tsarin musuluntar da mutane tare da fatan cewa nan gaba za a ci gaba da gudanar da wannan aiki. Ya bayyana farin cikinsa da wannan nasara tare da bayyanar da gudunmawar tufafi da takin noma da kuma littattafan koyar da addinin Musulunci ga waɗanda suka rungumi addini.
Dama dai mun san manoma ne, mazajen kuma manoma ne, ga su nan suna ji mazajen. Kuna noma ko? To noma yana buƙatar taki? Alhamdulillah. To yau kai namiji za a baka buhun taki guda ɗaya. Kai ma mace mun san kina zuwa gona, ke ma za a baki buhun taki ɗaya. To banda wannan akwai ƙari, akwai ƙari, ba a gama ba. A saurara, kowace daga cikinku akwai wani bawan Allah da ya taimaka da ba da turmin atamfa sadaka fi sabilillah. Saboda haka kowace daga cikinku za a ba ta turmin atamfa sabo. Ku ko maza, kuma za a ba ku shadda wacce za ku ɗinka kaya da za ku sa, shadda sabuwa.
Wasu daga cikin iyalan tsohon gwamnan Kano, Hajiya Amina da Dr. Balaraba Abdullahi Umar Ganduje, sun bayyana alfahari da kasancewar mahaifinsu yana gudanar da ayyukan hidima daga Musulunci, suna mai cewa wannan babban abin koyi ne a rayuwarsu.
Hakika rana ce ta farin ciki, kuma kamar yadda ka faɗa, wannan ɗabi'a ce ta mahaifinmu, kuma ba tun yanzu ya fara ba. Zan iya ce maka mu ma tashi muka yi, muka buɗe ido muka ga ana irin wannan hidima wa addinin Musulunci a gidanmu. Amma a duk sanda aka ce an zo za a zauna a ba da kalmar shahada ga wanda ba musulmai ba, muna ji kamar wani sabon abu ne yake ƙara zuwa. Saboda haka farin cikin da muke ji ba zai iya misaltuwa ba. A kullum aka yi muna ƙara yin farin ciki, muna ƙara jin daɗi, kuma muna ƙara addu'a ga Ubangiji cewa yanda muka tashi muka ga wannan tarbiyya da yake yi da hidima da yake wa addinin Musulunci, kuma muna fatan cewa Allah ya bamu ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya bamu dama mu ma mu ci gaba da abin da ya ɗora. Sannan kuma muna addu'a, muna fata cewa Allah ya sa 'ya'yanmu su ma su ɗora akan wannan tafarki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai. Babu abin da zamu ce sai godiya da Allah ya bamu ikon aikatar da wannan aiki na alkhairi, da kuma Allah ya sa muka zama da cikin wannan tsatso na Ganduje Foundation. Ba abin da zamu ce sai godiya ga Ubangiji. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Waɗanda suka musulunta sun bayyana farin cikinsu da kwanciyar hankali da suka sami wannan dama ta shiga cikin addinin Musulunci.
Na Kirista sunana Tushiya. Na yanzu kuma na Musulunci da na zaɓa Fatima. Abin da ya bani sha'awa na shigo addinin Musulunci, saboda na ga idan na shiga shi ne zai tseratar ni ko ranar tashin kiyama ne.
Sama da shekaru 25 kenan gidauniyar ta Ganduje Foundation tana musuluntar da maguzawa da gina masallatai da sauran ayyukan jin ƙai. Zara'u Abdulrahman Indabawa a labaran Rahama.